Taskar labarai. Masu sauraronmu, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da wannan lokaci, sannunmu da sake kasancewa tare da ku ta cikin wani sabon shirin na Taskar Labarai. Shirin da har kullum yake kawo muku daɗaɗɗen labarai masu ban sha'awa, ban haushi har ma da ban tausayi. Yau dai a cikin shirin namu na Taska, a rahotonmu na guzurin gobe alkiyama, za a ji abin da ya fi komai ƙaunarka idan aka sa ka a cikin kabari. Mai bai shugaban ƙasar Najeriya shawara akan harkokin tsaro, Malam Nuhu Ribadu, ya nuna takaicinsa kan zargin da shugaban mulkin sojan ƙasar Nijar, Janar Abdulrahman, ya yi na cewa Najeriya da Faransa na ɗaukar nauyin 'yan bindiga da ke kaiwa ƙasar hari. Muna ɗauke muku da huɗubar sallar Juma'a da aka gudanar a wasu daga cikin masallatan Juma'a da ke nan cikin Kano. Wani mummunan haɗarin mota ya yi sanadiyar mutuwar wani matashi tare kuma da jikkata wasu mutane bayan da ake zargin direban motar bacci yake a lokacin da wannan al'amari ya faru. Za a ji ko a ina ne. Za kuma mu kawo muku saƙonnin ra'ayoyin da ku masu sauraro kuka turo mana da su akan shirye-shiryen Taska da kuka saurara. Waɗannan da ma waɗansu labaran masu ban sha'awa, nishaɗantarwa da ilmantarwa za su zo muku a cikin shirin Taskar na wannan rana, wanda ni Jamilu Sani Darma zan ja ragamar shirin. Ku biyo mu.
Shugaban ƙungiyar injiniyoyi masu fasahar ƙere-ƙere ta ƙasa shiyar jihar Kano, Injiniya Aliyu Bello Rogo, yana gayyatar 'yan ƙungiyar injiniyoyi masu fasahar ƙere-ƙere da ɗaukacin al'umma zuwa taron su na shekara tare da bada shaidar karrama wasu fitattun 'yan ƙungiyar. Za a gudanar da taron a ranar Litinin 30 ga wannan wata da muke ciki da ƙarfe 11 na safe a ofishin koran da ke Amana City kusa da Kwanar Dawaki kan titin zuwa Zaria. Allah ya bada ikon zuwa. Amin. Sanarwa daga shugaban ƙungiyar injiniyoyi masu fasahar ƙere-ƙere ta jihar Kano, Injiniya Aliyu Bello Rogo.
Ƙungiyar tsofaffin ɗalibai ta makarantar Kano Capital
aji na 2004 na gayyatar 'yan ƙungiyar zuwa taron cika shekara 20 da kammala karatu,
wanda za a yi ranar 28 ga watan Disamba shekarar nan da muke ciki a babban ɗakin taro na Ahmad Rufa'i Hall da ke Kano Capital Primary School, 'yan Dutse Road, Kano. Babban bako, kwamishinan ilimi Honorable Gwani Ali Haruna Makoda. Babban bako na musamman Mustapha Rabiu Musa Kwankwaso, kwamishinan matasa da wasanni. Honorable Yusuf Imam, Chairman na ƙaramar hukumar Nasarawa. Sai mai masaukin baƙi, babban darakta wato Alhaji Abba Wali Ɗankade. Allah ya ba da ikon halarta, amin.
Ai dole ne bikin yar gata a sha gudunmawar gara. Kwankwason mu canza kara ne Allah ya yarda ya
cara. Girma ya karamci mutunci ya dattako da tattakin taka zumunci ta sanya madadin iyalan marigayi retired SCG Honorable Kamil Ado Isa a jiya Makaman Kano da na Alhaji Muhammad Adamu Kukuri ɗan buran ɗin Kukuri da iyalan Alhaji Ya'u Muhammad. Mai girma Alhaji Sarki Abdullahi Ibrahim OFR Makaman Kano, hakimin Wudil Togai Rumfar Sarki, ke gayyatar ilahirin 'yan uwa masoya da abokan arziki zuwa ɗaurin auren fasihiyar amarya Fatima Kamila Ado mai kinaya da Bebi da arushin angonta Sammani Abdullahi Musa. Sai santaleliyar amarya mai sanya albarka kan Isani Amina Kamila Ado mai lakabi da Baturiya da angonta Umar Mubarak ke Dadi, wanda za a yi da yardar mai duka sarki Allah a ranar Asabar 28 ga watan Disambar 2024 da misalin ƙarfe 11 na safe a babban masallacin Juma'a da ke cikin garin Wadal. Allah ya bada ikon halarta, amin. Wannan saƙon gurin gayyata ne daga kwamitin shirye-shirye.
Masu arzikin shanu ku sani dole za su sha madara.
To madalla, yanzu kuma za mu tsunduma a cikin shirin na Taska gadan-gadan, Inda kuma a yau za mu buɗe labulen shirin namu na Taska da rahotonmu na guzurin gobe alkiyama, wanda zai bayyana abin da ya fi komai ƙaunarka idan aka sa ka a cikin kabari. To domin jin ko menene, ga rahoton da Ɗayyabu Umar Mai Rano ya haɗa mana.
Imam Bukhari da Muslim da Ahmad da Tirmizi da Nasa'i su rawaito hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce abu uku ne suke raka mamaci, ma'ana zuwa kabarinsa, da iyalinsa da dukiyarsa da ayyukansa, sai biyu su dawo su bar ɗaya, wato iyalansa su dawo, dukiyarsa ta dawo, sai aikinsa ne kawai zai tsaya tare da shi. Don haka ne tunda aikinka ne kawai zai iya tsayawa tare da kai, to shine yafi komai ƙaunarka idan ka shiga kabari. Mu sani wanda duk ya san cewar aikinsa shine yafi komai sansa, to zai daure ya yi ta ayyukan kirki waɗanda za su zauna tare da shi a rayuwar kabari a lokacin da iyali da dukiya suka guje shi aka tafi rububin waye zai mallake su. Ɗayyabu Umar Mai Rano, Taskar Labarai.
To a gaida liman, Allah ya sa mu dace, Allah kuma ka sa mu rabu da duniya lafiya. Daga rahoton namu na guzurin gobe alkiyama, sai kuma rahoton yadda aka gudanar da fassarar huɗubar sallar Juma'a a wasu daga cikin masallatan Juma'a da ke nan Kanon Dabo, wanda wakilinmu Aminu Ibrahim Sheka ya ziyarci masallatan don kawo mai sauraro huɗubar. Ga dai Aminin ɗauke da ci gaban wannan rahoto.
A cikin hudubar sallar Juma'ar da aka gudanar daga can masallacin Juma'a na Malam Shehu da ke yankin karamar hukumar Tarauni, wanda babban liman masallacin Malam Musa Abdulwahab ke jagoranta, har ma ya gina hudubarsa mai taken gujewa daga aikata laifuka marasa kyau, inda kuma ya kara da cewa yana da kyau mu kara karatun ta nutsu akan dukkanin abubuwan da muke aiwatarwa a ban ƙasa domin mu gyara inda gyaran yake.
Yan uwa musulmi, abin duk da malaman nan namu suke gaya mana, abu kaza haram ne, abu kaza haram ne, mu kiyaye shi, shine zama mu lafiya a duniya. Shine in an mutu an je kabari za a kwanta a yi bacci lami lafiya. Shi baccin nan da iyakacin kwanciyar kabari in ba Allah ba, wa isan shekara miliyan nawa za a yi a kabari, wa isan ranar tashi in ba Allah ba? To iya wannan kwanciyar, wallahi in ka mutu da laifi, zaman kurkuku ne wannan zaman kabarin, zaman kurkuku ne, cije-cije ma ya ishe ka da masifu iri-iri da ba za su kirgu ba a kabari. Kuma ba a nan ta tsaya ba fa, idan an tashi kiyama fa kuma za a lissafa ma duk abin da ka aikata fa, gashi nan a rubuce a result ɗinka. Dan uwa musulmi, lamarin lahira ba fa al'amari ne fa na da za a yi wasa da shi ba. Amma fa ga mai hankali, ga wannan Allah ya sa yake da rabo a lahira, shine in zai yi abu zai dinga tuna lahira. Dan uwa musulmi, mu kiyaye Allah ko mu kiyaye haƙƙin ƴan uwanmu. Duk tsakaninka da Allah, tsananin tashin hankalin saɓanka da Allah bai kai irin cutarwa ka ga bayin Allah ba. Allah gafuru rahimu ne, in zunubinka ya kai daga ƙasa har sama, yayin da kai ladama kace Allah na tuba da niyyar ka daina, Allah ya karɓa. Amma kaga ka je ka yi algus, ka cuci wannan, ka cuci wancan, ta hanyar dabarunka, ta ikonka, ta mulkinka, ta dabararka, ta kasuwancinka, ta sana'arka, ka cuci wannan, ka cuci wancan, kanka kake cuta, guba kake zuba kanka, wallahi tallahi.
Daga can masallacin Juma'a na Murtala Muhammad, wanda babban liman masallacin Malam Kabir Badamasi Dan Taura yake jagoranta, shi ma ya gina hudubarsa mai taken gujewa daga aikata munanan ayyuka a gidan duniya, inda ya ce matuƙar za mu ringa aikata abin da Allah ya nemi da aikatawa, to babu shakka za mu ta ganin ba daidai ba a cikin rayuwarmu. A don haka ya shawarce mu da mu yi ƙoƙari gun gyara inda gyaran yake, wanda ta hakan ne za mu ga abubuwa sun mana daidai a cikin rayuwar da muke yi a wannan lokaci. Da ƙarshe malaman sun yi wa jihar addu'a har ma da ƙasa baki ɗaya kan ƙarin samun ƙaruwar arziki da kwanciyar hankali. Aminu Ibrahim Sheka, Taskar Labarai.
An gaida Aminu, Allah kuma ya sa mu ga wata Juma'ar mai zuwa. To baya ga wannan rahoto na Aminu Ibrahim Sheka, ita ma huɗubar sallar Juma'a daga masallacin Juma'a na Ayagi Gangare. Limamin masallacin Ustaz Kabiru Sani Ayagi ya gina huɗubar tasa ne mai taken haƙƙin raino da ciyarwa. Ga dai liman da bakinsa.
Na farko, matan mutum ta aure ko matan sa na aure, wajibi ne ciyar da su, ko da mawadata ne, ko ina wadatar su ta kai da yawa. Shi kuma ko da gette ne shi, wato mai gyara malafar takalmi misali a yanzu za a ce samun sa bai da yawa, wajibi ne haƙƙin mace ciyar da ita.
A shari'a. Ko kuma matarsa ce wacce ya sake ta sakin wanda yake za a iya biyu ko saki ɗaya ko biyu kafin iddata ta cika, shi ma haƙƙinta wato ainihin yana kansa, domin zai iya mayar da ita matuƙar bata riga ta gama idda ba. Hakan nan wacce aka saka mai ciki, ita ma ciyar da ita wajibi ne akan wato mijinta, kamar yadda Allah ya faɗa a cikin nassin Alƙur'ani: wa in kunna ulata hamlin fa anfiqu alaihinna hatta yada'na hamlahunna. In sun kasance masu ciki ne mata, to ainihin ku ciyar da su sai sun haife ainihin cikin su. To in ta haife, ta gama idda. Hakan nan iyaye, uwa da uba, wanda suke ainihin fakirai, to wajibi ne ɗa ya kula da su, wato wajen ciyar da su da tufatar da su da sauran haƙƙoƙi, magani da kula da ainihin wajen zama. Ko ba komai ma akwai, idan mutum ya zama ne yana da dabbobi yana kiwata su, to ainihin ciyar da su wajibi ne akan mai dabba. Dan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wata mata ta shiga wuta saboda mage da ta daure ta, bata bata abinci ba, ta sake ta ta ci daga ainihin kwarukan bayan ƙasa ba, ta mutu saboda yunwa, akan wannan ta shiga wuta. To ashe kaga duk wanda yake da dabba, maimakon ya sake ta tana garari, ta ci na wancan, ta ci na wancan, wannan ba daidai ba ne kamar yadda ake da can.
Huɗubar sallar Juma'a kenan daga masallacin Juma'a na unguwar Ayagi Gangare. To yanzu kuma sai rahoton sana'o'in Malam Bahaushe na Dauri wanda yake yi domin neman abin kaiwa bakin salati, inda a yau muka haɗa muku rahoto akan sana'ar nan mai daɗaɗɗen tarihi, wato sana'ar dukanci. Kad daina ja ku da nisa, ga rahoton wakilinmu Ango mijin amarya Abdulhamid Mu'azu Suleiman ya haɗa mana. Abdulhamid, gare ka.
Bahaushe mutum ne mai fasaha da basira, daga cikin fasahan nan yake ƙirƙiro sana'ar da yake dogaro da ita ba sai an taimaka mai ba. Idan kana biye da mu, za ka ji irin jerin sana'o'in da Malam Bahaushe yake da su tun kafin kaka da kakanni. Haka a yau ma ga mu mun zo ma da wannan sana'ar ta dukanci, wacce ake amfani da fata a jeme ta a yi sulke ko kuma a yi angara abin ratayawa a tafi farauta. Wani lokacin ma akan yi jaka don a yi ado a tafi wajen sha'anin biki ko kuma dandali. Haka kuma wani lokacin akan yi tuntu a je a ajiye gidajen masu kuɗi. Haka Malam Bahaushe yake ta yi domin ya samu abin da zai dogara da shi ba sai an gaya mai magana ba. To yau mun yi tattauna da wani batuku wanda yake zaune a unguwar Kurna, inda ya bayyana mana.
Sunana Sunusi Umar Idris da ke Kurna Makaranta. Na gaji sana'ar dukanci, kuma sana'ar dukanci sana'a ce ta iyaye da kakanni. Kuma majority a yanzu matasa suna da raina ƙaramar sana'a, kamar sana'a da nake dukanci. Sana'a ce ta iyaye da kakanni. Kuma an kama aiki haka, mutane da dama suna mamakin ya ina matashi ƙarami kuma ina yin sana'ar da tun tali-talin iyaye da kakanni. Ina ɗan fuskantar wannan ƙalubalen, mutum ya yi mamakin a'a wai ni ne badukun ko kuma ba ni ba ne ba. Ina ɗan fuskantar wannan abun, amma duba da yanayi na rayuwa yanzu, baka da wata sana'ar babba, to riƙo ka ɗauko waccan taka ta iyaye da kakannin, insha Allahu in ka riƙe ta za ta maka riga ta maka wando. Sannan kuma ita wannan sana'a ta dukanci sana'a ce mai rufin asiri, sana'a ce wadda muka gada. Duba da yanayi kuma na yanzu an ɗan kamar cillar da harka, amma harkar dai bi iznillahi ta'ala sai dai mu ce mata alhamdulillahi, sai dai godiya Ubangiji. Ta sana'ar dukanci, wani ma an ka ce mai baduku bai san menene ma ma'anar badukun ba na zamani.
To kamar daga cikin abun zamanantarwa, akwai wani abu da ka zamanantar da shi?
Akwai irin jakunkuna haka ana kawo mun na mafarauta da ake kiranta da angara. Da ana kifin angara, ita jaka ce wacce kamar mafarauta in suka rataya ta, kamar sun kama nama ko zomo ko wani abun, sukan iya sawa a ciki. Sannan ita kuma jakar wanzamai, kowa ya san jakar wanzamai wadda ake kiranta da zabira. Kaga akwai bambancin suna, haka kuma akwai bambancin amfani da su.
To ai dama an ce ƙaramar sana'a ta fi da mutane. Abdulhamid Mu'azu Suleiman a Taskar Labarai.
To a gaida Abdulhamid, kuma ai dama aka ce ba na ƙasashe sai ƙasashe. Masu sauraron mu, kadda ya ku sha'afa, kuna fa sauraron shirin na Taskar Labarai ne daga nan sashin labarai da al'amuran yau da kullun na Rediyon Kano a tagwayen tashoshinmu na AM da FM. Kafin shirin namu na Taska ya ɗora, za mu leƙa sashinmu na talla mu karɓi wannan saƙo.
Abokina, kar dai ka ce min har ka jiyo daga Lagos ɗin.
Tun daren jiya, ai mota yanzu alhamdulillahi komai zamzam.
Ko dai ka canza mata inji ne?
Ai tun da ka sanar da ni juye da man juye na Totarin Oil, motata ta dawo ragal, inji yayi shiru, babu sauran rikici.
Ni kaina fa tun da na fara yin juye da shi, duk nauyin kaya zan hau kowanne irin hawa da tirela ta. Man juye na Totorin Oil wanda aka fi sani da TTO shine jagaba a dukkan man juye ga masu manyan motocin trailer irina da masu tifa da motocin construction company.
Wani abin sha'awar ma yadda yake da ƙarko, yana daɗewa bai yi baki ba kuma baya tsinkewa.
Ku yi amfani da man juye na Totorin Oil wanda aka fi sani da TTO domin yana da ƙarko, kyau da inganci, yana kuma cire dukkanin dattin cikin inji da saita inji, motar ku ta daina zafi ko rikicin inji.
Ni ko na ga zahiri domin na gwada ya yi min aiki.
Wannan ingantaccen man juye Magatman Motors ne suka yi odarsa. Babban depot ɗinsu yana nan a gini mai lamba 120 a daura da Ɗan Ladi Nasi da Housing Estate, hannun tahowa daga ɗorawan na Abba akan titin Maiduguri a birnin Kanon Dabo. Za kuma a iya tuntuɓar su akan 08067957545 ko 08033395299 ko 09024444241.
Gaskiya ina jin datan nan bata da ƙarfi. Ɗazu fa na saka ta, amma kaga wayar sai wani makalewa take.
Magani, yo ai ta ƙare. Na gaya miki in dai data kike so mai ƙarfi da daɗewa sai FSB data.
To ta ya zan dinga samun FSB data?
Ki sauke manhajar FSB data ta Play Store ko App Store a kan wayarki. Daga nan za ki iya sayan data mai inganci komai yawanta ta kamfanin MTN, Glo, Airtel, Nine Mobile da sauran kamfaninnikan waya.
Shikenan, kaga na samu madogara a sabon shagona na communication da zan buɗe.
Ai ba ke kaɗai ba, dukkanin masu communication center da ke son fita kunyar kwastomomin su ka sa wa mutum data ya jima yana tasarrafi bata ƙare ba, to sai ta kamfanin FSB data. Bugu da ƙari, ta amfani da manhajar za a sayi data lokacin kira wato airtime, biyan kuɗin kallo da sauransu. Akwai kuma garaɓasar ragi na kashi 3 zuwa 4 ga dukkanin sayayyar da aka yi.
A'a, ba ni adireshi.
www.fsbdata.com ko ki kira 08087093983.
La, kaga ta sauka, sauri kamar walƙiya.
FSB data kenan.
Madalla. Inda ba ƙasa dai aka ce nan ake gaddama kokawa. A shirye-shiryenmu na Taska da suka gabata, mun kawo muku muryar Janar Tchiani kan zargin da yake na ƙasar Najeriya da Faransa na ɗaukar nauyin 'yan bindiga don kai wa ƙasar Nijar hari. To sai gashi a yau an jiyo shi ma mai ba shugaban ƙasar Najeriya shawara akan harkokin tsaro, Malam Nuhu Ribadu, na nuna takaicinsa kan zargin da shugaban mulkin sojan ƙasar Nijar, Janar Abdulrahman, ya yi na cewa wai Najeriya da Faransa na ɗaukar nauyin 'yan bindiga da ke kai wa ƙasarsa hari, kamar dai yadda ya shaidawa gidan rediyon BBC Hausa.
Tun da muka shiga nan muna yaƙi da 'yan ta'adda, bandits, kidnappers, IPOB, 'yan Niger Delta, ko ta ina muna ciki, kuma Allah Ubangiji yana ba mu nasara. Muna neman 'yan uwa, kusan muna cikin matsala guda ne, abinda ya taɓa Najeriya ya taɓa su. Ya kamata Niger su fahimta akan cewa Najeriya ba problem bane. 'Yan ta'addan nan su ne mutanen da suka matsa mana. Dukkan abin da suke yi a Nijar suna yi a Najeriya. Mu haɗa kai mu yaƙi da su. Mutanen Nijar su sani akan cewa mutane ɗaya muke, duk abin da ya taɓa ɗaya ya taɓa guda. Ba yadda za a yi a ce wai ƙasar Najeriya ita ce za ta taimakawa 'yan ta'adda. Mu da kanmu abubuwan da yake matsa mana akan mu, yaushe muka ƙare da mu ce wai za mu kawo ta ina zina zai faru? Wannan bai yi ba. Wannan don Allah shugabannin su sake dubawa.
To Allah ya daidaita. Yanzu haka dai wani mummunan haɗari ya yi sanadiyar mutuwar wani matashi tare da jikkata wasu mutane. To domin jin ko a ina wannan mummunan haɗari ya faru, ga wakiliyar Taska Hajarat Attahir Jibirin ɗauke da ci gaban wannan rahoto.
Shi dai wannan mummunan haɗari ya faru ne a babban birnin jihar Enugu, wanda ake zargin ya yi sanadiyar mutuwar matashin mai shekara 15 a duniya. Majiyar mu ta rawaito cewar hatsarin ya afku ne da misalin ƙarfe 8:30 na safiyar yau a lokacin da wata motar wani kamfanin gine-gine ta bi ta kan matashin. Wasu shaidun gani da ido sun bayyana cewa matashin yana kan hanyarsa ta dawowa ne daga wani coci, inda ya tsaya siyan abinci a wata tasha da ke kan titin Enugu zuwa Abakaliki, inda lamarin ya faru. Shaidun gani da idon sun ce Matuƙin motar ne ke gyangyaɗi a lokacin da yake tsaka da tuƙi, sai motar ta ƙwace masa, inda bayan ƙwacewar motar ne ta bi ta kan matashin tare da wasu mutane uku, waɗanda yanzu haka ke kwance a gadon asibiti rai kwakwai mutu kwakwai, yayin da shi kuma matashin ya riga mu gidan gaskiya, lamarin da ya jefa al'ummar yankin cikin firgici. Kawo yanzu dai jami'an tsaro na kan bincike domin gano musabbabin faruwar lamarin. Fatan Taska dai Allah ya ƙara kiyaye faruwar hakan a nan gaba. Hajara Tahir Jibril a Taskar Labarai.
To a gaida Hajara, Allah kuma ya kiyaye gaba. Yanzu kuma sai saƙonnin ra'ayoyin da ku masu sauraro kuka aiko mana da su akan shirye-shiryen Taska da kuka saurara, wanda wakiliyarmu Sadiya Gambo Suleiman ta shirya tsaf don karantowa. Ga dai Sadiyar da bakinta.
Saƙonmu na farko ya fito daga hannun Abdulrashid Lawan, inda yake cewa au daman har ranar gauraye ake yi, to da fatan dai gaurayen sun ji daɗin wannan ranar da aka ware su kutun domin su. Saƙonmu na gaba ya fito daga Fatima Muhammad, inda take cewa shirin da ake yi mana akan sutura a gaskiya muna amfana da shi, saboda hakan na faruwa ga mata da yawa, da fatan matan za su faɗaka su gyara sanya suturar da suke fita da ita domin kada wata ran a ji kunya. Shi kuwa saƙon Ahmad Ibrahim cewa yake labaran da kuka yi akan wayar salula a gaskiya mun ji daɗin sa, domin kuwa ni ma wayar salula tana taimaka min wajen wasu kasuwancin nawa. Wannan saƙon cewa yake rahoton da kuka yi akan lafiya uwar jiki muna amfana, da fatan za a ci gaba da kawo mana. Sako daga Zainab Musa. Saƙon Ibrahim Sa'adu Kutama cewa yayi salam, muna karuwa da shirin Taska wadda aljanu ke ɗauka, Allah ya baki lafiya. Jinjina ga hukumar 'yan sandan jihar Kano bisa kame ɗan sandan bogi, da fatan za a nemo abokan haɗin bakinsa don hukunta su. Sako daga Ibrahim Burga Gunduwawa. Sakonmu na ƙarshe ya fito daga Rukayya Magaji Ahmad da Nasir Sunusi Ɗahiru, cewa suke Taskar Labarai muna jin daɗin shirye-shiryenku, Allah ya ƙara basira, amin. To dukkanin masu turo mana da sakonnin fatan alkhairi mun gani muna godiya, Allah ya saka da alkhairi ya kuma bar zumunci. Har kullum dai nan turo mana da sakonnin naku ita ce 09156461966. Sai mun ji ku. Sadiya Gambo Suleiman a Taskar Labarai.
To an gaida Sadiya, Allah ya bar zumunci. Waɗanda ba su ji kuma an karanto nasu saƙonnin ba, su ma da sannu za su ji nasu an karanto a shirye-shiryen Taska mai zuwa. To a nan kuma ita ma ƙungiyar Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna reshen jihar nan za ta yi gagarumar walima ƙarƙashin jagorancin Sheikh Farfesa Abdullahi Sale Pakistan. Don haka take farin cikin gayyatar 'yan uwa musulmi zuwa wajen walimar ɗaurin auren Dr. Suleiman Kibiya, wanda za a yi a garin Kibiya Ƙofar Fada a ranar Asabar. Malamai masu wa'azi sun haɗa da Sheikh Usaini Yakubu Rano, Dr. Abdulbaki Hadi Usman, Dr. Magaji Falale Azare da kuma Sheikh Hanza bin Ishak. Duka-duka masu sauraron mu a nan shirin na Taska zai sanya aya, sai dai a madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum na rediyon Kano da kuma abokanan aiki na da aka ji muryoyinsu. Nura Isa Ado ya kasai ne ya tattara min sautin zuwa gare ku, ni da na jagoranci shirin, Jamilu Sani Darma, nake muku fatan a huta lafiya.